To ai shi kyautatawa ana yin shi dan Allah ne. Ana yin sa dan Allah ne. Idan dan Allah kake yi, shi Allahn da kake yi don shi yana gani. Shi kuma abin da Allah ya yi maka umarni da shi shine kyautatawa. Saboda haka ka kyautata, ka yi wajibinka. Kowa yana yin mu'amala da halayensa ne. A shekara 10 da suka wuce, wani babban mutum sai ya aiko a sanar da ni cewa shi dai komai ya yi masa, amma wannan ladabin da nake wa mutane kowa da kowa ya yi yawa, don haka in bari. A nan Abuja ba haka ake yi ba, ana sa hula ne a kwalliya, a riƙa ɗaga kai, in za a gaisa da mutane ma sai an turo ƙirji don a san kai babban mutum ne, kai fa deputy chief imam. To sai wanda ya faɗa min na bashi amsa biyu. Zan faɗi ɗaya amma ba zan iya faɗin ɗayan ba, ya yi nauyi. Amma ɗayan da na faɗa shi ne, da a ce ni nake zaɓa in yi abin da nake yi da ba don Allah ake yi. Ni ma ban san ina yi ba, abin da ya gani ina yi ɗin yake wannan magana a kai, ai ba takalluf ba ne, halitta ne. To abu kuma in ya zama halitta ba a cewa mutum ya bari. Ko? Kaman wato yana nuna za ka rasa wani abu, za ka rasa mutunci ko za ka rasa matsayi cikin mutane in kana haka, za su raina ka su taka ka. To, amma ɗabi'a ce. Ina fatan an fahimta. Wata rana wani babban mutum ya je sayan jarida wajen mai jarida. Ina yawan ba da kisa. Sai mai jaridan yana ta masa girman kai. Shi kuma yana tawa mai jaridan ladabi, kuma babban mutum ne, kamar a ce professor a jami'a, ya zo wajen vendor haka irin na bakin hanyar nan. Mai jaridan na ta magana ciki-ciki, shi kuma yana tawa mai jaridan ladabi. Bayan sun bar wurin, abokinsa suna tare, abokinsa ya lura. Sai ke tambayan, sai ya ce, na ga mai jaridan nan na ta maka girman kai ne. Sai ce, eh, ai halinsa kenan, haka yake shi kullum, ɗabi'arsa ce. Sai ce, to kai kuma na kana ta mashi ladabi ne. Sai ce, eh, ni ma ɗabi'ata ce. Sai ce, ai ya kamata in mutum yana maka girman kai, kai masa girman kai. Ya ce, sai ya cuce ni sau biyu kenan. Ya mun girman kai kuma ya ƙwace ɗabi'una masu kyau, ya mai da su irin nashi marasu kyau. Saboda haka ba kuma. Saboda haka akramakallah, shi kyautatawa shi Allah ya maka umarni da shi. Saboda kawai kai dai ka kyautata. Me mutane suka mayar maka da shi, sai ka ɗauka idan ka kyautata aka mayar maka da mummuna, Allah yana son maka ladanka gaba ɗaya ne. Amma in ka kyautata aka mayar maka da kyakkyawa, kila an ɗan ɗiba cikin ladanka dan wannan ɗan hazzun nafsin da zaka samu na jin daɗi da an yi maka, to kila ma ya zama ragi ne a cikin kyakkyawan aikinka da kai. Allah ya kare mu. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka akramakallah ba komai. Kai dai ka kyautata. Kowa yana ba da abin da yake da shi ne, mutum baya ba da abin da baya da shi. Idan kyawawan ɗabi'u ne kayanka, idan nagarta ne sifofinka, idan alkhairi ne a cikinka, ba za ka iya ba da sharri ba. Ina fatan an fahimta. Ba za ka iya ba. Ko ka so sai dai kai takallufi. To shi kuma at-tab'u yaghlubu at-tatabbu. Allah ya taimake mu. Na'am.